Takmila na suratu Yasin ko? To Allah ta'ala ya fefe mana kuma ya ba mu a daman ɗabbaka ayyukan da muke. Suratu Yasin ɗin mutum ya tsaya ya kalle ta tsaf, a ce baka iya komai a Qur'ani ba sai ita kalle ta ishi mutum rayuwar duniya da lahira. Ita ce hizzi, ita ce jalabi, ita ce ita ce ita ce komai, ita ce kan istighfari, ita ce salati, gashi nan ka gani ko? To yanzu kuma gashi za mu ga suratu Safati ita ma daɗa. To da yake mun saba duk farko mukan kawo abin da ya shafi falala, ita kuma menene falalata? Qala Ubay bin Ka'ab, kamar yadda ya saba, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah tsiran amince Allah tabbata a gare shi ya ce, man qara'a suratu Safati, wanda ya karanta suratu Saffa, u'ta min al-ajri ashara hasanatin, za a ba shi ladan hasana 10. Amma me hasana a wajen Allah? Hasana ta Allah ta'ala shi kaɗai ya santa. Za a ba shi ladan hasana 10 bi adadi kulli jinniyin wa shaitanin, adadin yawan dukkanin yawan aljanu. Kaga jinniyi kenan ko? Kaga aljani kenan wanda ya bi Adamu shine jinniyin. Shaidani kuma aljani wanda ya bi abin da ya shafi shaidan, ya kafirce shaidan, ya bi jagorancin shaidan. Akwai aljani da ya dawo ya zama jinni, to ya zama mutumin annabi Adamu kenan. An lura? To saboda haka kamar yanzu a ce adadin mutane musulmi da kafirai, to shine jinniyin wa shaidanin. An gani ko? Muminai da wanda ba muminai ba. A wata ba adat anhu kuma maraddati shaitan, kuma za a ne za ta maraddati shaitan, marasa kunyan shaidanu, ta ba adat anhu, za ta nisance shi, za ta yi gaba da shi, ba ta ba shi ko hanya ba sa da ba. An lura? Ina masu fama da ciwon jinnu? To ga maganin ciwon jinnu, suratu Safati. In mutum ya karanta ta, na farko ga ladanka adadin yawan aljanu, musulmin da ba musulmi ba, sannan kuma shaidanin ba ku taɓa haɗa hanya da su ba. An lura? In kaga ko kayi gamu da katar ko da wani aljani ya ma magana ko ya ce zo mu gaisa ko kaza kaza, to zai zama tana mumini ne. Shaidanin aljani bai taɓa yi wajen ka ba, amma an ce ya zo ya ba zai iya ba. An lura? To shine kwanaki wani yake tattaunawa da ko irin sa'alin nan ne ya bayyana a jikin wani zai aka ce wai kai ne al'aljanin da wasai da yawa waƙa ce sai aka yi ganka. Ya ce to mu da muke nan gadan nan da yan kura fa nan muke zaune. Aka ce a gadan yan kura, ce imana nan muke zaune ai. Haka ruwa tun da ne aure ni nan na tare, haka ya ce. Kira mai yake bayani ya ce au haka da shi ce ya ce to shi kenan alhalo yanzu ya gama da yake kenan. Haka da to shi ne irin wannan. To saboda haka jinniyin an san me ake nufi da jinniyin ko? Wa shaytani an san shaytani. Wata ba adar anhu kuma marada, marada ita ce marasa kunya. Maradatu shaytan, an ce min kulli shaytanin maridin ma ko? Yawwa, wa hifzan min kulli shaytanin maridin. To kaji mata inda sirrin hirzin yake nan ne, a tsare shi daga shaytani mara kunya, shaytan mara imani. To shine to yake cewa kuma wa bari'a min shirki, haka ne? Wa buri'a min shirki, kuma shi wannan bawan Allah, Allah zai kwabe shi daga shirka. Ma'ana za a kuɓutar da shi, ba zai zama mushriki ba, ba zai zama mushriki ba ga Allah ko ga annabi ko kuma ga wilaya. Ya zama yana bin ga wanda annabi ya ce bayansa shine jagora, sai ya hada da jagoransa da wani wanda ba annabi ya ce a bi shi ba, duk yana ganin sa a matsayin jagora. Kamar yanzu misali azzaliman mahukunta, kaga ai jagorancin su Buhari da sauransu bai da bambanci da na su Fir'auna. Allah bai san zaman sa ba, shi yasa ma ya taso da Musa dan ya gyara al'umma. To wasu suna cewa su tauhidi suke ba sa shirka, kuma sun yi wannan shirkar, suna biyan Fir'auna, suna biyan kuma ma Musan zamanin nasu ma ba sa bin sa, ya kasa ma ziki dan dai kan mu ce musu kafirai kawai ko? Ka gani, kan mu ce musu kafirai dan da dai shi to shirkar da suke watso wasu, to dai a cikin da suke shirkaf goma ga lura ba. To shi ne daɗa. To kai in wanda ya karanta wannan, Allah zai kubuce shi daga abin da ya shafi shirka. A gani ko gwama Ubangiji da wani ko jagoran zuwa ga Allah zuwa ga wani kuma ka yayi ma wani, ba zai yiwu ba ai haka. An lura? To shine yake cewa wa shahida lahu ko hafizahu, haka ne? Kuna lura da wannan abu? Au abuwa, ashe ni ne kai nake da shi. To shikenan, ya za a kuɓutar da shi daga shirka, kuma sannan wa shahida lahu hafizahu, kuma hafizahu shine ma alfazu min qawli illa ladayhi raqibun wa atidun. To raqibu masu kula da shi, escort ɗinsa guda biyu da Allah ya haɗa shi, duk inda ya bi shi su ga abin da yake yi.
Su kuma za su ba da shaida a kansa yau mai kiyamata, ranar kiyama, annahu kana mu'minan, cewa gaskiya na mumini ne, bil mursalina, ya imani da annabai gaba, annaba gaba ɗaya. Warwayar Husaini bin Abil Ala, akwai Husaini bin Abil Ala, an rawaito daga shi an Abi Abdullahi, daga Abi Abdullahi shine Ja'far Sadiq, kala ya ce: man qara'a suratu Safat, wanda ya karanta suratu Safat, fi kulli yawm, a kowane wuni, yawmi juma'a, kowane ranar juma'a, lam yazal, kaga Allah ya ba mu ko mun fara ta da juma'a, to lam yazal abin nan mahfuzan, ba zai gushe ba yana cikin hirzi da tsaro na Allah, min kulli madafu, min kulli abin nan afa, za a tsare daga dukkanin wani aibu, duk wani abu na mutum da zai haɗu da shi ya samu matsala a rayuwarsa ko ya abin kunya, to Allah zai tsare shi. To Allah ya tsare mu. Ya ce mana madafu'an kuma anhu kullu baliyatin, duk wani jarabawa za a tunkuɗe ta zuwa gare shi. In ya ga ya da 1000, to 100 aka so ya yar, sai aka batta a ɗaya. An lura, idan wani ya yadda waya sa mota ya taka, to da ɗansa za a taka, sai aka mai da abin kan waya. An lura, aka haka dai duk in ga irin wannan nau'in abubuwan, to an canza ma ne da shi, aka baka mai sauƙin sa. Inda ko ba a yi ba, to akwai matsala. A gani ko in ya tuntube dan yatsansa ya fashe, ya ce ta da mota ce ta markaɗe shi, ta yi pieces ɗinsa, sai aka mai da shi iya wannan. Saboda haka a ba da ƙoƙari wajen irin wa'annan. To shine dukkanin baliya Allah zai tunkuɗe, zai kare shi daga ita, kuma sannan zai zamo fi hayatihi duniya, a rayuwar duniya. Ka gani ko? Kaga hirzi ne dawwamamme. Marzuqan kuma fi duniya, har wala za a arzuta shi a nan doron duniya, bi ausa'i ma yakunu min rizqin, da mai yalwaci, komai na zai zama sa a yalwace. A lura, in ya yalwata zuciyarsa don nan sura, to shi ma zai zama rayuwarsa cikin yalwa zai rinka yin ta. A gani ko? To shine. To sai kuma yake cewa har wala yau min arziki na arziki, walam yusibuhu Allah, kuma har wala yau fi mali, kuma Allah ba zai ba shi kare dukiya ba. Kun lura, ina masu cewa ana rariya hannu? To mai rariya hannu zo ga me za mu ce mata wannan? Eh,
Maganin rariya hannu.
Rumbu, to ga rumbun hannu, in ji malam Sani. Mai rariya hannu, to zo ga rumbun hannu. An lura, sai ya zamo an riƙe ta da kyau, zai zamo ba zai samu karayar dukiya ba a dukiyarsa, wala waladihi, ko kuma ya zamo ya samu wabi na yayaye, in bai san ko yayan mutum suna yawan mutuwa ɗin nan, kasan jaraba ce babba daga Allah. To shi ma sai Allah ya maka masa, kamar da ya ce in aka taka ma waya, ƙarshen ta ɗanka aka so a fasa da mota. An lura? To shine shi yasa mu'mini sun ga abu ya ce alhamdulillah, sai su gode Allah, saboda sun san cewa iwadi ne. To shine a wala badanihi, ko kuma jikin kai, a jikin mutum an kaddara da kila mutum zai rasa ido ɗaya, sai wani a zai wop ya bige shi, sai ya kushe masa wani ɓangaren gashi, ce kai har gashin ka ya fita, Allah ya takaita, ai da ido ne zai fita. An lura? Ko kunne ɗaya ya cire fit. Wata rana wani ban Allah ya je ya tsuguna wajen fodiya da rana, Allah fa ya tsuguna kan bola yana bawali, ya gani aka ya taso a guje, ya Allah ya aka yi an cire ma kunne ɗaya, yan mafiya fit. Ko baka lura ba, ya je ya tsuguna yana bawali a daidai wajen fodiya, ya rugo da gudu yana tsalle, da aka yi ce wasu ne suka cire ma kunne, ga can sun gudu. To kai kaji ana cire kunne, kaji ka kai ɗauki. Na gani ko? To irin waɗannan abubuwan, kaga kila shi yayi addu'a a ranar, inda ba da haka ba gaba ɗayan sa su ɗauke, dai a ce an rasa wani. Sai suka ciri iya kunne suka ya ce mu kuje da wannan, ai dai Allah ya zada. To shi neman taimako ma yake aje a kwato masa kunnen sa. Ya gani? To shi ne. To sai zama tana cewa aka ce muna da amni a wannan ɓangarori. Bisu inna wani munin abu ya same mu a jiki ko 'ya'yanmu ko dukiyarmu, min shaytani, na daga shaytani rajimi, abin jefewa, shine wanda ya kafirce Allah ya bi shaiɗan, shaiɗan da rundunarsa. Wala jabbarin anidin, ko kuma mugun mai mulki jabberi, irin su yan Rufa'i, su Buhari haka, miyagun masu mulki jabberai, anidan, masu rashin kunya, su fito su maganganu karara, rashin kunya suke har ga Allah ta'ala, har Allah rashin kunya suke masa. To shine Allah zai kare ka daga sharrin irin wa'annan. Wa in mata kuma fi yaumihi, ya ce mata shahidan, in mutum ya mutu a wannan wurin zai ya mutu a matsayin shahidi, kuma wa ba'asahu Allah shahidan, Allah zai tare shi gobe kiyama a shahidi. Wa adakalahu aljannata ma'a shuhada, zai shiga aljanna tare da shahidai, fi darajatin min aljanna, daga cikin matsayi a aljanna. An lura da wannan? To kun ga wannan ba ƙaramin abu ba ne ba. Duk mutumin da yake yanzu yana da burin shahada, ka gane ai, Ai mai kwaɗayinta ne zai ji an ce in ya mutu za a tada shi a shahidi, ya ce to shikenan. Amma duk da haka mumini zai ce shi dai ya fi so dai a gan shi dai amma jina jina na jini an ɗauke shi ni yana zuba, an kai shi kabari, har cikin kabari jini yana zuba, ya fi son haka a ransa. To kuma shi kuma in Allah bai tsara ma haka wato a irin wannan sai ka samu bonanza. Sai an tashi gobe kiyama sai ga haka dai ka so a ma ko eh to gashi nan yanzu an baka ladan hakan dai. An lura yau wato kamar irin wannan yana faruwa daga Allah da bayinsa. Shine ma'abucin yalwa na rahama. To Allah ta'ala ya yalwata mu da rahamomin nasa. Shine.